Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Da Wata a Ƙasa na marubuciya Binta Umar Abbali, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif TV Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar ya manta ya danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Ko da ya shiga ɗakin, Profesa na zaune kan sofa, ya ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya yana girgiza ta, fuskar nan tasa a mugun haɗe. Yana ganin Hafiz ɗin ya shigo ɗakin ya ɗaga mashi hannu. "Fita ka bani wuri," ya faɗa da kausasshiyar murya. Hafiz ɗin fita ya yi kai a ƙasa ya isa inda yake zaune. Tsuguna ya yi gabansa ya riƙe ƙafarsa a hankali ya ce, "Daddy, ka yi haƙuri don Allah." Shiru ya masa bai tanka mishi ba. Hafiz ya ci gaba da karyar da kai yana faɗin, "Insha Allah Daddy, haka ba za ta sake faruwa ba. Daddy, jiya ma akasi aka samu, amma ba zan sake ba." Profesa ya sauke ajiyar zuciya, zuciyar shi tana yi mishi sanyi kaɗan. Dan ganin yadda Hafiz ɗin ya nuna nadamarsa yana ba shi haƙuri da rantsuwar ba zai sake ba. Ya ce, "Hafiz, kana so ka kunyata ni cikin abokaina ko?" Ya girgiza kansa. Profesa ya ce, "Duk cikin 'ya'yan abokaina waye ka gani da irin wannan halayen naka?" Ya ce, "Babu Daddy." Ya faɗi haka ne duk don ya kwantarwa da Daddy hankali. Amma mafi akasari ma da 'ya'yan abokan nashi suke sharholiyarsu, ba zai gane ba ne. Ya ci gaba da cewa, "Daddy, ka daina zagi na, addu'a za ka yi min. Kuma insha Allah ba zan yi lalacewar da kake gudu ba. Amma ina jin ciwon zagin da kake min Daddy. Ka rufe idonka kamar ba jininka ba." Profesa ya sauke ajiyar zuciya yana kallon sa ya ce, "Me yasa ka san halina amma ba za ka kiyaye ɓacin raina ba?" Ya ce, "Daddy, duk ɗan adam ajizi ne, ni ma ban san zan kwana a waje ba wallahi." Ya ce, "Ban hana ka shiga cikin abokanka ba, amma ka dinga kiyayewa da waɗanda za ka yi ringa yin mu'amala. Wannan abin da ya faru ya sa na soma zargin ka kan wasu abubuwa da ka yi min guda biyu. A iya sani na da na yi maka, na san sigari kawai kake sha. To amma wata magana da kai min ta sa na soma zargin ko ka fara shan giya da sauran kayan maye. Shin hakan ne ko ba haka ba?" Ya ƙarasa maganar yana kallon sa cike da tuhuma. Sunkuyar da kansa ƙasa yayi yana shirya kalaman da zai ƙwaci kansa. "Eh, taba yana shan sigari, dan leɓɓan shi ma mutum da ya kalla zai gane. Amma ko baya shan kayan maye kamar yadda iyayen nasa suke zargi." Ya ɗago kansa a natse ya ce, "Daddy, ina shan sigari kai ma ka sani, amma wallahi bana shan giya da yawancin abubuwan da kake zargina da su. Ita ma sigarin kullum addu'a nake Allah ya yaye min." Profesa ya ce, "Yanzu dai gashi kana ta rantsuwa da Allah ka daina ba za ka sake ba. Amma ba za a yi sati 2 cikakke ba za ka manta da rantsuwar da kai ka ci gaba da abin da kake." Ya ce, "Haba Daddy, ka dinga kyautata zatonka a kaina mana." Profesa ya ja tsaki ya ce, "Hafiz, kai ne fa ka iya ladabin ƙarya da rantsuwa, ni tuntuni na dawo daga rakiyarka." Murmushi ya riƙe hannuwansa ya ce, "Daddy, za ka yi mamakin abin da zan yi nan gaba. Kai dai ka ci gaba da yi min addu'a, ka san duk abin da nake yi akwai ƙuruciya tare da ni, tunda ka ce ni ɗin yaro ne har yanzu. Ban mallaki hankalina ba." Profesa ya kai masa rankwashi a ka yana dariya. Ya ce, "Kana so ka faɗa min magana kenan ko?" Hafiz ya dinga ƙyalƙyata dariya ya ce, "No Daddy, tuna maka ne ka ga ko yanzu ma ai na sa ka dariya ko?" Girgiza kai ya shiga ya ce, "Allah ya maka albarka ya sa ka zama kintsatsen mutum kamar yadda nake buƙata." Hafiz ya sauke ajiyar zuciya ya rungume shi sosai yana faɗin, "Amin Daddy na. Allah ya ƙara maka haƙurin jure halina." Tare suka sauka ƙasa. Hafiz ya hau benensa domin yin wanka, don ma Allah ya sa ya yi wanka tun a gidan Ishaq ya yi sallah asuba, bai da nauyin komai a kansa. Emmanuel da mai gadinsa na guest house suka cicciɓo Baba Tunde suka saka shi a mota suka kai shi asibiti mafi kusa da su. Dan yadda suka ga jikin nasa ya yi masifar ɗaga masa hankali. Yanda yake riƙe ƙasan cikinsa sai faman ihu yake yi. Shi ne ya tabbatar musu da cewa yarinyar nan da ya ɗauko ce ta yi masa babbar illa. Gashi ta gudu ta bar shi cikin tsananin azaba da wahala. Cikin gaggawa Dakta ya zurguɗa masa allurar bacci. Nan ana shiga da shi asibitin ya cika musu kunne da ihu da ƙatuwar muryarsa kamar ana buga ganga.
Wani magani Dakta ɗin ya ɗauko ya cire daga kwalinsa, maganin kamar kirim yake, ya shiga shafa wa Tunde. Shi kansa Dakta ya yi mamakin yanda Baba Tunde ya koma. Lalle babu shakka yana cikin garari. Dan kallo guda za ka yi masa ka gane yana cikin tashin hankali. Haba Asiya, ya ci a ce kin daina wannan kukan da kike yi, ba shi da amfani kwata-kwata. Daga tambayar ki wane gari kike sai ki fashe da kuka, kin kasa yin magana sai kuka kike yi. Ki yi mana bayani yanda za a san ke wace ce, sannan kuma mu haɗa ki da danginki. Momi ce ke wannan maganar lokacin da suke zaune a falo bayan sun gama breakfast. Asiya ta ja majina tana shashsheka. Ta ce, Hajiya, ni na manta sunan garinmu wallahi. Kuma idan na koma kashe ni za su yi. Cike da mamaki Momi da Farhana suke kallon ta. Momi ta ce, kashe ki za su yi kamar yaya? Asiya, ina so ki bani takaitaccen labarin ki. Asiya kuka ya kubce mata. Ta ce, ni marainiya ce, tunda na taso ban san mahaifiyata ba. Sai matar babana Gaji. Ita ce uwar riƙona. Tana bani wahala sosai. Duka, zagi, ba irin wanda ba ta min ba. Katsan babana ya bada aurena ga wani tsohon mutum a ƙauyenmu, wanda kowa ya san halinsa mugu ne kuma auri sake yake yi. Amma haka babana ya ɗauke ni ya kai ni gidansa. A daren ranar babban ɗansa ya shigo ɗakina zai yi mun fyaɗe. Shi ne sai ta kasa ƙarasawa, kuka ya kubce mata. Mummy ta ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ina mijin naki ya shiga har ɗansa ya samu damar shiga ɗakin ki? Asiya ta sharɓe majina ta ce, ya fita bayan ya yi min dukan mutuwa kawai saboda na ƙi amincewa da shi. To wannan damar ɗansa ya samu ya shigo ɗakin, wanda da ƙyar na ƙwaci kaina daga hannunsa. Na fito daga gidan. Ban nufi gidanmu ba saboda na san idan na je sai Gaje ta dake ni. Kawai sai na dinga gudu har na fito wani titi da ban san na ina ne ba. Nan cikin wata tasha na haɗu da wata ƙabila ba musulma ba ce, ta ce za ta taimaka min, amma sai na bi umarninta. Na ce na amince don a lokacin wanda zai taimake ni nake nema. Kwana 2 da na yi a hannunta na gane ba mutuniyar kirki ba ce. Ta dinga bani wasu kaya masu fitar da tsiraici ina sakawa. Sannan kuma ta hana ni yin addini na. Ba na sallah sai na fakaici ta fita gurin sana'arta. Sannan akwai ranar da muka dawo daga gurin gyaran gashi, wani ƙabilan mutum irin ta ya tare mu, nan ya nuna mata yana so na. Tun daga irin kallon da yake min na gane mutumin banza ne. Washe gari ya zo ya ɗauke ni ya bata maƙudan kuɗi. Can wani gida ya kai ni yana so ya lalata ni, kuma Allah ya bani sa'a a kansa. Ta kasa ƙarasawa ta sunkuyar da kanta tana wani irin kuka mai tsuma zuciya. Profesa da Hafiz duk sun sauko daga sama kuma a kunnensu Asiya ta ƙarasa labarinta. Momi ta ce, kai, amma gaskiya wasu mutanen ba su da imani wallahi. Yanzu kamar wannan yarinyar me ta sani a rayuwa da za a yi mata aure? Farhana ma ina tunanin ta girme ta, dan dai kawai tana da girman jiki ne. Amma gaskiya labarin nan naki ya sosa min rai. Wallahi na tsani auren da mutanen ƙauye suke wa yaransu da ƙarancin shekaru. Profesa ya sauke ajiyar zuciya ya ce, daina kuka Asiya kin ji, ko ni zan zame miki uwa da uba. Kuma insha Allah duk ranar da kika tuna garinku da kaina zan kai ki gurin mahaifinki. Sannan na sa shi ya warware auren da ya yi miki tunda ba kya so. Na gode Allah da Allah ya sa baki aikata wa mijin naki wani mummunan aikin ba. Dan duk irin wannan haka ne ke janyowa ka ji an ce yarinya ta faɗa rijiya ko kuma ta kashe mijinta da makami. Allah ya kyauta. Asiya ta ce, dan Allah kada ku ce za ku mayar da ni gidanmu. Wallahi Gaje kashe ni za ta yi. Momi ta ce, kwantar da hankalinki, ba za mu mai da ke ba. Farhana da ta riƙe mata hannu tana ba ta baki. Hafiz kam taɓe bakinsa ya wuce dining yana faɗin, Allah ya kyauta. Da ƙyar Momi ta rarrashe ta ta yi shiru tana faɗin, tunda ba kya son komawa garin ku, za mu ƙyale ki zauna tare da mu tsayin lokacin da za ki dawo natsuwarki. Na san lokacin za ki yi tunanin komawa gaban iyayenki. Ki daina kuka kina tayar mana da hankali kin ji? Mu za mu riƙe ki tsakani da Allah, ki kwantar da hankalinki. Allah kuma ya sanya iyayen masu irin wannan hali su gane su daina yi wa 'ya'yansu auren dole. Farhana ta amsa da amin Momi. Profesa da Hafiz tare suka fita ofis. Hafiz sai wani ladabi yake masa kamar mutumin kirki.
Shi kuma Profesa ɗin sai murna yake da fatan Allah ya sa addu'arsa ce ta soma tasiri a kan ɗan nashi. Sati 2 da faruwa al'amarin, Hafiz ya ɗauke wa Safina wuta. Ko kiransa ta yi a waya baya ɗagawa. Safina duk hankalinta ya tashi. Hafiz ya saba mata da salon soyayyarsa mai wahalar samu. Shi kuwa nasa ɓangaren so yake yakice al'amarin daga rayuwarsa. Ya san mugun zunubi yake kwasarwa kansa, duk da baya zaƙewa kan abin da yake yi ɗin. Amma ya san yin zina da matar aure ba ƙaramin haramun ba ne ga uban zunubi. Shi yasa ya gwammace ya yi da Titi, ita da bata da nauyin kowa a kanta. Amma wannan aika-aikar da yake yi yana jin tsoron ranar da asirinsu zai toni gurin daji. Ya san mai raba sai Allah, shi yasa kawai yake so ya yi wa kansa faɗa. To ba ma Safina kaɗai ba, ita kanta Fadila ta buɗe wuta sosai. Dan tun da ya ɗanɗana mata zumarsa a bakinta, ta kasa haƙuri. Kullum cikin kiran wayarsa take da turo masa hotunanta na baɗala, duk dan ta ja hankalinsa zuwa gare ta. Sai dai kawai ya kalli hoton ya yi dariya. Idan kuma ta tsokane sai ya kira Titi a waya. A ofis ɗin za su yi su gama ba tare da wani ya sani ba. Sannan kuma ya ɗan rage zuwa gidan Huzaifa yin cin abincin dare. Dan duk ranar da ya je gidan sai Safina ta kusa sa shi a masifa. A wahala yake dawowa gida. Kuma ya yi wa iyayensa alƙawarin kan cewar ya daina fitar dare. Duk inda 10 ta yi yana gida tare da iyayensa. Zuwa wannan lokacin Asiya ta zama 'yar gida, ta saba sosai da su. Tana sakin jikinta. Matuƙar Hafiz baya gidan. Idan ko ya dawo komai a sanyaye take yi. Ba ta ko kallonsa saboda irin kallon wulaƙancin da yake mata. Yau tsayin sati 2 da zuwanta gidan magana bata sake haɗa su ba. Sai kallon ido da ido. Idan ta gaishe shi in ya ga dama ya amsa, idan kuma 'yan wulaƙancin na kusa ya yi mata wanza. Haƙuri take yi kawai ga wata masifa da take damunta, haka kawai take jin wani mugun sansa a cikin zuciyarta. Duk sanda ta gan shi ko ta ji muryarsa sai gabanta ya yi wani irin mugun faɗuwa. Inna lillahi kawai take ambata ta samu sa'ida. Shi kan wata rana ma manta yake da wata Asiya a gidan idan ba sakowa ya ganta ba. Farhana ba ta zama a gida sosai saboda jarrabawar da suke yi. Duk ranar da take gida haka suke zaman karatu ita da Asiya. Sosai take da ƙwaƙwalwa don har momi wani sa'in tana mamakin kaifin basirar yarinyar da bata taɓa shiga aji ba, amma cikin sati 2 kacal ta iya rubuta sunanta, ta kuma iya Hausa sosai tare da karantawa. Sai dai rubutun nata ne ba ta gama iya rubuta, amma dai duk da haka mutanen gidan sun yaba da basirarta, wanda mutum ɗaya wato Hafiz. Wata rana idan ya sako ya ga suna karatu tsaki yake ja ya ce, "Ke Farhana, wahalar da kanki kike a banza, yarinyar nan sam ba ta ganewa." Sai kawai ya lelayo wata kalmar mai mugun wuya da Turanci cikin tsawa zai ce, "Ke, me wannan kalmar take nufi?" Asiya ta yi shiru tana diri-diri, sam ba ta gane komai. Dan bata zo gurin ba, sai ya ja tsaki ya bar gurin yana faɗin baƙauyiya kawai. Wa an ce da ita ya sunan shugaban ƙasa ta kasa faɗa. Momi ta ce, "Yo ai kai ma sai a hankali, baka ga Hausa kawai ta iya ba, ita ma ai ta yi ƙoƙari." Dariya kawai yake yi ya wuce ya bar gurin yana faɗin, "Momi, ke kike ganin kaifin basirarta, ni ba na gani." Sai bayan ya fita ne Momi za ta bata haƙuri don ta lura duk sanda ya mata irin wannan iskancin ranta yana ɓaci sosai, don wata rana ma har hawaye take sharewa. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.